Kana jin Hausa, sannan kuma kana yin kasuwanci ko kina yin kasuwanci wanda yake buƙatar kwastomomi a koda yaushe. Babban cikas ɗin da dama mutane ke samu a wannan zamanin shine ba rashin samun sana'ar da ya kamata su yi ba, a'a, babban ƙalubale da cikas shine rashin samun kwastomomi wanda za su dinga siyan abubuwan da kake saidawa ko kike saidawa a koda yaushe. Wannan na cikin problem ɗin da dama mutane ke experience, especially a arewacin ƙasarmu. Ba kasuwancin bane ba a sanyi, a'a, rashin samun kwastomomi a koda yaushe wanda za su zo su dinga patronizing, suna siyan abin da kake saidawa, shine babban problem ɗin. Me yake jawo wannan matsalan kuma? Rashin sanin ko kuma fahimtar sales and marketing. Yadda ya kamata ka samu kwastomomi, yadda ya kamata ka gane yadda ake samun kwastomomi. A'a, ya za a ka iya gane wane irin mutane ne ya kamata ka dinga bibiya ko kai targeting domin su sai abin da kake saidawa a matsayinka na wanda kake saida ko ma menene, in dai kana amfani da social media wurin yin tallashi. Social media, it can be WhatsApp, it can be Facebook, it can be Twitter, it can be kowane irin social media ko TikTok. Duk wannan abubuwan da zamu dinga magana kenan a wannan class ɗin namu. Wannan class ɗin namu zai kasance completely and 100% free. In kana bibiyar teachings ɗin da za a dinga koyawa da abubuwan da za a dinga bayani cikin yaren harshen Hausa, daga lokacin ka daina ko kuma kin daina cewa mutane, "Please come and buy what I'm selling, please patronize my business, please buy from me," da sauransu. Wannan dai abubuwan da mutane ke cewa, "Dan Allah ku zo ku sai abin da nake saidawa," kin daina yin shi ko kuma ka daina yin shi. In dai ka fahimci wannan abubuwan da zamu dinga yi gradually, subsequently, kana ba da ɗan mintuttuka kaɗan don fahimta, zai boosting ma sosai kuma zai baka dama. Kuma duk abubuwa ne wanda za a dinga yi cikin yaren harshen Hausa ta yadda za ka fahimce su. Abubuwan da za mu yi focusing a kai su ne guda uku, guda hudun nan daga ciki. Na farko shine muka ce money. Me ake yi ma domin samun kuɗin? Wani abubuwa ne? Because maganar shine akwai wanda da dama ba ma su san me ya kamata su dinga yi don su samu kuɗin ba. Ba wai iya addu'a kaɗai za ka yi ba. In ka yi addu'a, eh, mun sani, amma wani abubuwa ne ya kamata a ce ka fara taking action, ka fara yi don samun ganin ci gabanka domin ka samu wannan kuɗin? Kuɗin ba su zuwa hannun mutane kawai haka nan. Suna zuwa hannun waɗanda suka yi aiki ne ko kuma wani abu wanda za su exchange wannan kuɗi ɗin. So duk wannan abubuwan yana cikin topics ɗin da za mu magana a kai. Za mu fara abubuwan nan daga secrets wanda ko da baka taɓa yin business ba, kana so ka fara yin kowane irin business ne, samun fahimtar wannan money part ɗin is very very important, zai taimake ka. Na biyu kuma sales and marketing. Sales and marketing shine kuma kamar building block na kowane irin kasuwa da kake so kai. Kana buƙatar ka sanya ake yin advert ɗin nan, kana buƙatar ka sanya ake rubuta copy, kana buƙatar ya ake samun kwastomomi, wani abubuwa ne zaka dinga yi game da yanayin yadda kake business ɗinka domin samun kwastomomi ɗin nan. Na ƙarshe kuma shine profit. So duk wannan sales and marketing ɗin su ma kanshi topic ne mai girman gaske, kuma yana buƙatar understanding sosai. In ka fahimce shi, ka gane ma'anonin shi, ka gane abubuwan, zai taimake ka. Kana iya ganin cewa a to ai kwastomomi zuwa suke, daga Allah ne suke zuwa da sauransu. Eh, mun sani, but hakika akwai abubuwan da ya kamata a ce ka ɗan tsaya ka ba su lokaci domin ka fahimta wanda za su taimaka maki. Wannan abubuwan da kuke saida, wannan leshen, wannan takalman, wannan abubuwan da kuke saida online, kuke posting ɗinsu, ya kamata ku dinga posting ɗin. Wani abu ne za ku dinga cewa ja ra'ayin wanda kuke so ku saya? In dai kana bibiyar wannan abubuwan da za mu fara, za ka fahimci duk wani abin da zai iya taimaka ma ta za ka yi boosting kasuwarka, ta za ka dinga samun a lot of kwastomomi ko da yaushe suna ordering abin da kake saidawa ko abin da kake saidawa. Kamar yadda na ce, ko da online business ne kake, ko da offline business ne kake, in dai zaka fahimci wannan abubuwa din, zaka fahimci da zaka dinga samun kwastomomi. Na uku daga cikin su kuma shine investing. Investing ba wai samun kuɗin ba. Akwai mutane dama wanda sukan samu kuɗi, but abin da ke ba su wahala, a to yanzu da nake samun kuɗi a wannan kasuwancin da nake, menene ya kamata a ce ina investing? Wani abu ne, online ne ko offline, wani abu ne ya kamata a ce ina siya wanda zai taimaka min da ribar da nake samu a kasuwanci na, ina investing nashi for the future, ina investing nashi don ya dinga taimaka min in samu kuɗi ko kuma in making kuɗi ba tare da effort ina ba, right? Shi muke ce ma leverage. So wani abubuwa ne, wani irin physical business ne ko kuma online investment ne ya kamata a ce ka attracting a matsayinka na wanda kake kasuwa? Wannan abubuwan za a fahimce su ne bayan step by step ne. Kamar yadda na ce, akwai money, akwai sales and marketing, akwai kuma investment, sannan kuma business din. So shi kanshi kasuwancin kanshi, wani kasuwanci ne za ka iya focusing a kai ka kuma samu riba, ka kuma samu wani abubuwa ne za ka iya haɗa shi wannan business ɗin naka da kake offline, ka haɗa shi da online, ko kuma kai a matsayinka na wanda kake online business, ya za ka iya haɗawa da offline business domin kana samun kuɗi? Wannan topics ɗin in za mu ɗauke su zai ɗauki tsawon lokaci, but abubuwan da za mu dinga kawowa kenan wurin. So for full videos game da sales and marketing, game da duk wannan abubuwan da ya kamata a ce ka fahimta game da business, Game da investment, game da sales and marketing ɗin nan domin samun kwastomomi. Zamo kana samun kwastomomi, kana samun kuɗi. Za ka bibi page namu a nan TikTok ɗin nan ko kuma a YouTube ɗin mu. A YouTube nan complete videos ɗin mu za a dinga uploading ɗin su. A nan za ka fahimci komai da komai step by step, kuma za a dinga takaita bidiyo ɗin ya kasance ya zama lallai lallai abubuwa masu muhimmanci da ya kamata ka gane. Duk abin da muka ɗauka za mu faffasa shi cikin yaren harshen Hausa ta za ka fahimce shi dagwan dagwan, ko da baka taɓa yin kowane kasuwanci ba, ko da yanzu ne kake so ka fara business, kai ko da kana yin kasuwanci wanda yake generating ma kuɗaɗe sosai, ƙara fahimtar wannan abubuwan kan iya taimakawa. So kai following wannan page ɗin domin samun videos irin haka. You can like it, you can share it to a lot of mutane wanda abubuwan nan za su iya taimaka mawa su fahimce su cikin yaren harshen Hausa kuma cikin sauƙi. See you